Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo bayanai akan matuƙar amfani wanda yalo yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Kamar yadda aka sani, nau'in yalo ya kasu kala daban-daban, musamman mu a nan yankunan ƙasar Hausa akwai yalo normal, yalo wanda za a gan shi kamar haka yana ɗan yin ciki, yakan yi faɗi kuma fari. Sannan akwai yalo wanda yake yin tsayi, ya ɗan yi tsini kuma ya ɗan yi ciki, yana da ɗan zane na ratsi-ratsi na haka kore a jikinsa, wanda shi wannan nau'in yalo shi ne wanda Hausawa suke kira yalon bello. Sannan akwai wato nau'in yalo kore green fatau, wanda shi wannan green ɗin mafi yawa ana kiransa ɗata. Sannan akwai wani wato nau'in yalo wanda yake ɗan mitsi-mitsi haka, bai kai ma girman lemun tsami ba, ‘yan ƙanana-ƙanana, wanda mafi yawa wato yankunan ɓangaren kamar Gwari, ma'ana yaren Gwari, su suka fi amfani da shi. Sannan akwai wanda yake bushewa, in ya bushe ya zama ja, har ma wasu nau'in Hausawa suna daka shi su yi yaji da shi, wanda shi wannan shi ake kira da suna gauta. So sabida haka a yanzu zan kawo ‘yan taƙaitattu daga cikin irin amfanin da yalo yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Abu na farko dai, kamar yadda aka sani, shi yalo yana daga cikin wato kayan marmari waɗanda suna da amfani mai tarin yawa. Cin yalo yana ƙara ƙarfin ido ga mutum. Sannan kuma daga cikin amfanin da yalo yake da shi, yana taimakawa ƙwarai da gaske da ƙara lafiya ga mace wacce take ɗauke da juna biyu. Yana taimaka mata ƙwarai da gaske wajen samun ƙarin lafiya, sannan yana hana ruwan jikinta wato raguwa. A taƙaice dai yana ƙara ruwan jiki. Hakan ne yake sawa kamar idan mace ta kasance mai yawan zubar da yawu, in dai tana cin yalo, to wannan zubar da yawun da take yi ba zai wato cutar da ita matuƙa cancan ba. Matsalar da za ta iya samu in ta kai kaso 10, to za ta iya zamantowa ta ragu da kaso 5. Ya zamana cewa matsalar da za ta samu ta yawan zubar da yawu na raguwar ruwan jikinta zai zama kamar rabi ne. Sannan daga cikin irin amfanin da yalo yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana magance matsaloli irin na ciwon suga. Don haka duk wanda ya tsinci kansa a cikin yanayi irin na wato diabetes, ciwon suga, to idan yana amfani da yalo zai taimaka masa ƙwarai da gaske wajen kaucewar irin wannan matsala. Haka kuma yalo yana taimakawa masu matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Wanda suka kasance suna fama da matsalar hanta, to matuƙar za su riƙa yawan cin yalo, amma a kula, yalo ba ɗata ba. Yalo daban, ɗata daban. Ɗata mafi yawa tana da ɗaci, amma yalo bai fiye yin ɗaci ba. Idan ma misali ka yanka shi ko za ka ci ka samu yana da ɗan ɗaci, to ga wanda yake da matsalar hanta sai kar ya yi amfani da shi, sai a samu mara ɗaci a riƙa amfani da shi, yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan cin yalo yana daidaita Matsala irin ta wato ainihin yawan kitse a jikin mutum. Duk mutumin da ya kasance yana da yawan kitse, yana son kuma kitsen nan nasa ya ragu, ma'ana tumbi ya sauka, ya zama ƙibar mutum ta zama madaidaiciya, to in yana amfani da yalo insha Allahu za a samu biyan buƙata ta wannan ɓangaren. Domin shi yalo yana daga cikin sinadarai masu rage ƙiba. Bayan haka kuma, daga cikin irin amfanin da yalo yake da shi ga lafiyar ɗan adam, yana taimakawa wajen magance matsalar basir. Haka kuma yalo yana maganin shawara. Shawara irin yanayin da yake samun mutum musamman lokacin da ake yanayi na zafi, ko da wane lokaci bacci yai ta kama ka ba gaira ba dalili, ko kuma ya zamana cewa wato kasala da lalaci da rashin ƙarfin jiki. To in dai har kana cin yalo, insha Allahu wannan matsala za ta gushe daga gare ka ko daga gare ki in Allah ya so ya yarda. Sannan yana daga cikin amfanin da yalo yake da shi shi ne daidaita matsaloli irin na fata. In mutum yana yawan samun matsaloli na fata kamar ƙuraje su riƙa fitowa babu gaira babu dalili, babu shakka in mutum ya kasance yana cin yalo, hakan zai taimaka masa sosai da gaske wajen kaucewar wannan matsala. Sannan a ƙarshe, amfanin da ɗata take da shi zan kawo guda ɗaya, shi ne daidaita matsalolin ciki. In dai har za ka kasance kana cin ɗata, to fa cikinka zai daidaita, ya zamana cewa matsalolin ciki sun gushe, sun kauce cikin ikon Allah, kuma cikinka zai zauna lafiya. Yawan ɓacin ciki, yawan kumburin ciki ko kuma ciwon ciki mara dalili, in Allah ya yarda Allah zai kuɓutar da kai daga haka. Sabida haka wannan shi ne taƙaitattun tsaraba na na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.